Najif kashi na 26, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Bayan an ɗaura auren Ibtisam da Najib, nan take aka ɗaura na Hafsat da Kabir suma, inda dubban mutane suka shaida wannan aure. Bayan mutane sun fara fita daga family ɗin Ibtisam sai na Kabir cikin masallacin. Abokin mahaifin Kabir ya ce, kayan da suka saka a gidan nawa kuka kashe? Abba shiru ba tare da ya ce komai ba, domin ya lura kamar 'yan uwan Kabir sun ɗauki abin da zafi, wanda shi bai yi zaton hakan daga gare su ba ko kaɗan, dan ya san 'yan gidan mutunci ne. Ƙanin mahaifin Kabir ya ce, ku faɗa nawa kuka kashe, dan ina ga tunda abin ya zama haka gwara a baku kuɗin kayan tunda an kai an kuma jera. Dat ya ce, haka ne, sai dai ina son ku sani mun bar ma Kabir kayan da duk muka sa a cikin gidan, ko ba komai ya nuna mana ƙauna, domin na tabbata inda ya mahaifin Hafsat ya dakatar da Dad tare da faɗin, ka yi haƙuri, amma maganan gaskiya ba za mu anshi wannan kyautar ba, domin ‘yata ce za ta zauna a gidan, kuma a matsayina na mahaifinta ina da burin yi mata komai in za ta yi aure, da haka ku faɗi abin da kuka kashe. Dad ya kalli Abba tare da faɗin ya faɗa abin da ya kashe tun da ya ce haka. Na Abba ya faɗa tare da faɗin wasu ya manta. Mahaifin Hafsat cek ya rubuta tare da ba wani, ya ce je banki yanzu da sauri, in ya kawo kuɗin sai ya kai ma mahaifin Ibtisam gida. Abba da Dad tashi suka yi suka tafi. Har ga Allah Abba bai zaton haka daga family ɗin Kabir ba, ko da yake ya gode Allah da hakan ta faru, ko ba komai yar shi ta tsira daga wannan mugun cutar mai karya garkuwan jiki ɗan adam. To ina ma mutumin da ya zo ya faɗa, ko ma wane ne, Allah ya biya shi. Lalle aure kafin gwaji yana da matuƙar amfani sosai, ya kamata a dinga yin gwaji kafin a yi aure domin gudun da na sani nan gaba. Nan su Dad da Abba suka shiga mota bayan sun gama gaisawa da mutane wanda suka zo, ko in ce suka tsaya aka ɗaura aure. Bayan an idar da sallah kai tsaye gida suka nufa, inda taron mata ne makil a ciki, amma haka Abba ya shiga bayan ya kai Dad falon baki ya zauna wanda babu kowa a ciki. Gidan cike yake da mutane 'yan biki. Zara da ke zaune a falo tana ganin Abba ta san an ɗaura aure, da haka da sauri ta shiga inda Ibtisam take tana waya da Kabir. Ƙwace wayar Zara ta yi a hannun Ibtisam tare da faɗin, kai wannan angon ai sai ka yi haƙuri tun da an ɗaura aure, ka bar ta ji da mutane wanda suka zo don taya ku murna. Waya tun ɗazu. Kabir ya yi dariya tare da faɗin, a yi mana haƙuri, ni ma tun ɗazu ake ta kira na amma na ƙi kashe wayar, ina ta ganin calls, na san duk 'yan taya mu murna ne. Zara ta ce, to gaskiya ka ɗauka ka bar Ibtisam ta ji da mutane, an jima fa za a kawo maka ita. Kabir dariya ya cikin jin daɗi tare da faɗin, insha Allah ni ma na shigo Kano yanzu, please ki kula min da my wife. Zara ta ce, an gama barista Kabir tare da kashe wayan. Kallon Ibtisam ta da ke zaune tana dada. Zara ta ce, congratulations, burinku ya cika, yanzu na ga Abba ya shigo, na san har an ɗaura auren. Ibtisam ta ce, dukan wasa Zara ta kai mata tare da faɗin, ya kika ji? Ibtisam ta ce, Zara gabana yana faɗi wallahi, yanzu na ji gabana ya fara faɗi, ko da an ɗaura auren ne yasa nake jin haka? Zara dariya ta yi tare da faɗin, ina tunanin haka ne, amma ki dinga furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibtisam tashi ta yi daga ƙasa ta hau gadon ɗakin ta kwanta tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ta nanatawa, lokaci ɗaya kuma ta lumshe ido. Ta yi wajen minti 5 sannan ta buɗe idon tare da kallon Zara wacce ita ɗin ita take kallo. Ibtisam ta ce, Zara, har yanzu gabana yana faɗi, please ba ni waya na in kira Kabir. Zara ta ce, ki kira Kabir kuma, ba yanzu kuka gama waya ba? Kai wallahi ban taɓa ganin amarya da ango masu zumuɗi irin ku ba, sauran mai kuke yi ne? An jima fa kaɗan za a kai ki. Ibtisam ta ce, wallahi ko ɗaya kawai gabana ne ke faɗi, sai yasa nake son ji ko Kabir ya isa gida, kin san yana kanya ne. Zara ta ce, kwantar da hankalinki, ɗazu da na amshi wayar ya ce min ya shigo Kano, maybe yanzu ya ga, wato yanzu yana gida ma. Ibtisam ta ce, ni dai please ba ni wayata in yi magana da shi. Miƙa mata Zara ta yi ganin yadda ta damu. Kiran layin Kabir ta yi ta ji call waiting, alaman yana waya, da haka ta kashe don ta san in ya gama zai kira ta. Aiko kowa minute ba a yi ba sai gashi ya kira ta. Ɗauka ta yi da sauri tare da faɗin, ka isa gida? Kabir ya ce, Ibtisam, mai ke faruwa ne wai? Ta ce, da me? Ya ce, waya nake yanzu haka ina kan layin gidanmu ne, an ce an samu matsala wajen auren kuma sun ki faɗa min, wai sai na ƙaraso. Ibtisam ta ce, matsala kuma? Kai anya kuwa?
Ya ce, "Zan kira ki later, bari in shiga in ci." Ta ce, "Okay," tare da kashe wayar ta tashi tsaye. Daidai lokacin Ummi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Ibtisam, abban ke na kira." Ta ce, "Ummi, yana ina?" Ummi ta ce, "Yana falon shi na baki." Ibtisam gyalen ta ɗauka tare da yafawa ta bi bayan Ummi suka shiga har falon bakin, inda ta ga su mom da dad da Abba da Girani. Girani ta ce, "Ku faɗa min mai ya faru mana, tun ɗazu sai jira muke, ga ta ta zo ai." Ibtisam zama ta yi a ƙasa tare da gaida dad wanda ya amsa. Lokaci ɗaya dad ya fara magana kamar haka: "An samu matsala wajen ɗaurin auren Ibtisam da Kabir." Dam Ibtisam ta ji gabanta yayanki ya faɗi. Dad ya zayyano musu abin da ya faru, har ɗaura auren Najib da Ibtisam da aka yi da kuma auren da aka yi ma Kabir ɗin. Ibtisam tashi tai tana hawaye tare da faɗin, "Wallahi sharri aka yi masa, wallahi ƙarya aka yi masa, ni na yarda ko da yana da HIV wallahi zan aure shi a haka. Dan Allah Abba, kar a fasa wannan auren, na roƙe ka Abba." Cikin kuka mai ban tausayi Abba ya ce, "Rufe min baki mara hankali, baki ji abin da aka ce ba, an ɗaura miki aure ke da Najib." Wani irin ihu ta saki wanda ita sai yanzu ta ji hakan, domin sanda dad yake bayani tun da ta ji an ce an fasa aurenta da Kabir saboda yana da HIV gaba ɗaya ta ji kunnenta ya toshe ba ta ji. Ta ce, "Wallahi Abba, bana son wannan auren Kabir." Lokaci ɗaya jiri ya ɗauke ta ta yi ƙasa lu. Da sauri mam ta riƙe ta tare da kiran sunanta, "Ibtisam, Ibtisam." Amma ina, ko gizo ba ta yi. Granny ce ta kawo ruwa aka yayyafa mata ta farfaɗo. Aiko tana farfaɗowa tare da faɗin, "Wallahi Kabir nake so, dan Allah kar ku raba mu." Sai kuma ta saki kuka mai ban tausayi tana faɗin, "Na shiga uku." Abbaran shi ya ɓaci da abin da Ibtisam ɗin take faɗi, don haka cikin ɓacin rai ya ce in ba ta yi shiru ba sai ya karya ta. Dad ya ce, "A'a, akan wani dalili, ta ya zai ce mata haka? Ai ko dan abin da ya same ta dole ta yi shock, in baka lallaɓa ta ba ai baka mata faɗa ba, abin sai ya mata yawa." Abba kallon Ummi yayi tare da faɗin, "Ku tashi ku shiga ciki da ita." Tashi suka yi har da Girani aka yi ciki. Ibtisam na riƙe jikin mom kai tsaye ɗakin su Ibtisam ɗin suka shiga, inda suka iske Zara. Zara ganin Ibtisam na kuka ya sa ta ɗauka ko an yi mata irin nasihan da ake ma'amare ne yasa take kuka. Mom ta ce, "Ibtisam, ki yi haƙuri, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Allah ya sa Kabir ba shi ba ne mijinki." Cikin kuka ta ce, "Mom, dan Allah ki taimaka ki sa a ba ma Kabir ni, na yarda zan zauna da shi ko da yana da cutar, wallahi mom zan zauna da shi hakan, kuma wallahi na san Kabir bai da shi, sharri ne, wallahi sharri ne." Ummi ta kai mata duka tare da faɗin, "Ya mana shiru mara hankali kawai, tunda ke baki san inda yake miki ciwo ba ko wallahi." Mom ta ce, "Haba, ya zaki buge ta, me haka kuma, da mai za ta ji?" Ummi ta ce, "Baki ji abin take faɗa ba? In bar da iskanci tana ji an ce yana da cuta, amma tana faɗin ita za ta zauna da shi haka tunda ba ta da hankali, bata san mai ke mata ciwo ba." Zara kam gaba ɗaya ta shiga ruɗani. Kenan Ibtisam da Kabir ba a ɗaura aurensu ba? Gaba ɗaya sai tausayin Ibtisam ɗin ya kama ta. Mom ta ce, "Ai ba a haka, ba kya ganin irin halin da ta shiga ne? Komai a hankali za a bi shi." Ummi ta ce, "Ai zancen abun a bi shi a hankali wallahi bai taso ba, dan ba za mu bi ta a hankali ba don ubanta, tunda an ɗaura aure yanzu ita matar aure ce, kar in ƙara ji ta kira sunan wani Kabir a gidan nan, sha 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 kawai mara tunani." Irani ce ta shigo ta zo ta zauna kusa da Ibtisam wacce ke kuka kamar ranta zai fita, wai ita ce matar Najib, wallahi da sake gwara su sa ya sake ta domin Kabir zan aura. Irani ta ce, "Ibtisam, ki haƙuri kin ji, ki ɗauki hakan shine daidai, kuma haka Allah ya tsara. Ina so ki sani komai da yake faruwa a rayuwar ɗan adam rubutacce ne, Allah ya riga ya tsara sai hakan ya faru, mu kawai muna bi ne. Allah ya sa Kabir ba shi ba ne mijinki, Najib shine mijinki, ina son ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara." Cikin kuka ta ce, "Wallahi Girani ba zan ɗauka ba, ni Kabir nake so, shi kuma zan aura, ba na son wannan auren, dan Allah ku taimaka ku raba ni da wannan baƙin auren, wallahi da na san zan ga wannan rana da na roƙi mutuwa kafin ta zo min, wayyo wa Allah Kabir." Lokaci ɗaya ta yi shiru tare da fara dube-dube kamar zararra. Ɗauko wayar ta yi ta fara dannawa tare da dialing namba ɗin Kabir, amma abin mamaki sai ta ji switch off. Ƙara kira ta yi, shi ma switch off. Kuka ta ƙara saki bai sauƙi tare da faɗin, "Shikenan, shikenan, ya ji wannan mummunan labari." Ƙasa ta yi, jiri ya ɗibe ta. Da sauri mam ta riƙo ta tana kiran sunanta Ibtisam. Ruwa aka saka mata, amma gaba ɗaya ta kasa buɗe idonta, sai dai tana numfashi sama-sama. Da haka mom ta ce, "Mazara, kamata mu je toilet."
Kama ta Zara da mom suka yi toilet da ita, inda Zara ta fita mom ta fara tuɓe mata kaya. Wanka mom ta mata, wanda ya sa Ibtisam ta farka tare da buɗe ido da sauri. Ganin mom ya sa Ibtisam kallon jikinta da sauri, ta sa hannu ta rufe kirjinta wanda suke a tsaye kyam da su gwanin sha'awa. Mom ganin haka ya sa ta yi murmushi tare da faɗin, "Tashi ki ɗaura tawul." Bata Musa ba, ta tashi da sauri duk da jikinta babu ƙwari, ta ɗauki tawul ta ɗaura, sannan suka fito gaba ɗaya. Su Zara na zaune a ɗakin, kowa da abin da yake tunani, wato Ibtisam Najib ta aura ba Kabir ba. Sai ta ji Ibtisam ɗin ta ba ta tausayi domin ta san irin sanin suke ma junansu ita da Kabir ɗin, amma Kabir bai kyauta ba da ya ɓoye yana da cutar HIV, da yanzu ya saka ma Ibtisam da ta kwasa. Ta gefen Girani kam daɗi take ji, don dama ita burinta ta ga Najib ya yi aure shi da Ibtisam, sai gashi Allah ya cika mata burinta, sun yi aure an haɗa su, wanda ita bata taɓa tunanin hakan zai faru ba. A hankali ta ce, "Ikon Allah ya wuce wasa." Ibtisam zama ta yi akan gadon ɗakin, yanzu ko kukan ma ta kasa saboda tashin hankali. Ganin zaman bai mata ba yasa ta kwanta tare da lulluɓe jikinta da blanket, har da kanta ta rufe. Ba komai ba ne cikin ranta sai tunanin wani hali Kabir ke ciki yanzu. Zuciyarta da kirjinta ji take kamar za su fito, wani irin zugi take ji cikin ranta, gaba ɗaya duniyar ta yi mata baki. Lallai an gama da ita, a rasa wanda za a aura ma ita sai wannan mugun azzalumin wanda bai san darajar ɗan adam ba. Lallai su Abba ba su mata adalci ba da suka bata Najib, amma ko ma dai me, ba zan taɓa yarda da wannan auren ba, haka kuma ba zan taɓa ɗaukan shi a matsayin miji ba har abada, domin Kabir shi ɗaya shine mijina. Sanda Kabir ya shiga cikin gidan nasu, kai tsaye falon gidan ya shiga inda ya ga iyayen shi zaune, ciki har da abokin mahaifin shi, wato mahaifin Hafsat kenan. Zama ya tare da gaida su cikin damuwa tare da kosawa ya ji mai ke faruwa. Nan ƙanin mahaifin ya kira sunan shi da Kabir. Kabir ya ce, "Na'am Abba." Kawun Kabir ya ce, "Ashe ƙaramin gida ka kai mu ba mu sani ba, mun ɗauka babban gida ne wanda suka san mutunci, ashe ba su sani ba, tunda har za su iya yi maka ƙazafi sannan su kama su yarda." Kabir da ya ƙosa ya ji mai ke faruwa ya ce, "Abba, wani abu ya faru ne?" Kawun Kabir ya ce, "Ya faru kam, domin an zo an ce musu kana da cutar nan mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV AIDS." Ana gab da salatin da Kabir ya saki ya sa kawun nashi yin shiru. Salati Kabir ya yi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kawun Kabir ya ce, "Babu yanda ba mu yi ba akan karya ƙarya ake maka, amma sun dage sai an yi gwaji kafin a ɗaura aure. Da haka mu kuma muka ce su riƙe ‘yarsu, suka aura mata aure da wani, mu ma muka aura maka Hafsat. Gidan nan ba gidan mutunci ba ne tunda har za su iya yarda da abin da wani ya ce aka." Tashi Kabir ya yi cikin tashin hankali yana faɗin, "No, Ibtisam ta wace, ban yarda ba." Fita yi fuhu kai tsaye motar shi ya shiga, ya fita da gudu, bai tsaya ko ina ba sai hospital inda ya buƙaci a mishi HIV test domin shaida in ma yana da cutar to bai sani ba. Bayan an gwada shi aka bashi result, da sauri ya duba ya ga negative, ido ya lumshe tare da furta alhamdulillah. Kai tsaye gidansu Ibtisam ya nufa inda ya ga mutane makil. Yaro ya tura akan ya yi mishi sallama da mai gidan in yana nan. Aiko aka ci sa Abba da Dad suna nan a falo baki, kuma nan ne farko kafin a shiga cikin gidan. Abba fitowa ya ganin Kabir ya sa ya ce ya shigo ciki. Bin shi ya shiga cikin falon baki kamar zama. Kabir zama ya yi tare da gaida Abba da Dad, duka suka amsa tare da faɗin lafiya. Kabir miƙa ma Abba takardar da aka mai gwajin HIV ya tare da faɗin, "Abba, dan Allah gashi ka duba, wallahi sheri ne, ba da wani cuta, dan Allah kar ku hana ni Ibtisam." Abba duba takardar yayi yana mamaki tare da faɗin, "Ikon Allah." Lokaci ɗaya miƙa ma Dad, shi ma ya amsa yana dubawa. Dad ya ce, "To amma me yasa wannan mutumin ya maka wannan ƙazafin?" Kabir ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba, gashi duka ƴan uwana babu wanda ya san shi." Abba ya ce, "Ikon Allah, to amma Kabir ai sai dai ai haƙuri, amma wannan bawan Allah ya cuce ka ko waye, amma ba ka ya cuta ba, kansa ya cuta. Sannan ina son ka ɗauki hakan a matsayin ita ce ƙaddaranka. Allah ya sa Ibtisam ba matarka ba ce yanzu, Ibtisam matar wani ce." Kabir bai san lokacin da hawa ya fara zubar mishi ba, gaba ɗaya ya kasa farta komai, babu komai a ran shi sai mai yasa wannan mutumin ya yi mishi haka, kowa ya cutar da shi, wallahi ya gama da shi, ya sa bai samu abin da yake buri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya ce, "Kabir, ka yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Ko san da aka faɗi abin sai da na ce a yi test don a tabbatar, Amma iyayenka sun kasa fahimta, sun ɗauka da zafi. Wallahi Kabir, Allah shine shaida, kai muka so ba mu Ibtisam, amma family ɗinka sun mana fassara wanda suke ganin mun ƙi yarda da kai ne, amma ka yi haƙuri, haka Allah ya so. Ibtisam ba matarka ba ce. Kabir hawa yake sosai yana roƙon Abba da Dad akan su taimaka su bashi Ibtisam. Dad gaba ɗaya tausayin Kabir ya kama shi. Abba ya ce, Kabir, ka tashi ka je gida, zan neme ka. Kabir jin haka yasa ya ɗauka ko za a bashi Ibtisam ɗin ne, ya sa shi faɗin, Abba, zuwa yaushe? Abba ya ce, ka je, zan kira ka. Dad ya ce, kai, yaron nan yana son mamana, ina tunanin Najib ya rabu da ita tunda ba wai tana son shi ba ne, kuma ban tunanin shi Najib ɗin shi ma yana son ta. Abba ya ce, haba haba, sai ka ce abun wasa, ta ya za a ce Najib ya sake ta? Ai wannan bai taso ba. Dad ya ce, suna son junansu sosai, kaga halin da yaron ya shiga, abun ya ban tausayi. Ita ma kanta Ibtisam ɗin ta shiga wani hali, ina ga gaskiya ban tunanin za su iya juran rashin junansu. Abba ya ce, dole kuwa su jura, domin kuwa dole su yi imani da kaddara, dole su amshi kaddara da ta faɗo musu. Ta yiwu ma ana ɗaura auren wani a cikinsu ya mutu, tunda Allah ya sa ba matar shi bace. Ai wani baya auren matar wani, haka wata bata auren mijin wata. Dad ya ce haka ne tare da faɗin, ka je ka ga wani hali Ibtisam ɗin take. Tashi Abba yayi yana faɗin, bari in je in duba. Ko da Kabir ya bar gaban su, Abba jiki a sanye ya tafi, tuƙi yake cikin damuwa. Lokaci ɗaya duhu ya ga duhu a idon shi, wanda ya bugi wata tirela da ke gaban shi, domin irin gudun da yake gashi idon shi ya rufe. Motar shi ta yi sama tare da kundin bala tana juhi. Nan mutane suka yi kan motar tashi inda aka fara duba a ga kowaye a ciki. Ai ko ganin mutum suka yi gaba ɗaya ba a gane fuskan kowaye, domin jini ne gaba ɗaya ya ɓata fuskan jikin shi, gaba ɗaya jini ne. Babu wanda ya yunƙurin ya ce a kai shi asibiti a ga ko yana da rai ko ya mutu. Sai da ya yi wajen 30 minutes sannan sai ga police da motar ambulance sun zo inda aka ɗauko Kabir, wanda gaba ɗaya ban tunanin yana da rai ko yana raye, wanda da ƙyar aka ciro shi a motar don wani ƙarfe ya shigar mishi cikin cinyar kafar shi ya faso ya bulluko. Na aka yi asibiti da shi inda za a duba yana raye ko ya mutu. Ibtisam da Abba ya shigo ɗakin daidai lokacin da Kabir ya yi accident, wanda take kwance tun sanda ta yi wanka. Tashi ta yi tare da sakin ihu tana kiran sunan Kabir. Dukansu ido suka zuba mata suna kallon ta cikin mamaki. Ƙoƙarin tashi ta fara tana kuka tana faɗa, na shiga uku, dan Allah ku kai ni in ga Kabir, dan Allah ku kai ni in gan shi, na shiga uku, wayyo Kabir. Tsawa Abba ya daka mata tare da faɗin, zan saba miki idan na kuma jin kin kira sunan Kabir. Cikin kuka take faɗin, Abba kai haƙuri, wallahi Abba ina jin tsoro, jikina yana bani wani abu ya same shi, Abba ina tsoron kar in rasa Kabir, dan Allah Abba ku bar ni in je in gansa ko da sau ɗaya ne. Gaba ɗaya kallon ta suke suna mamaki yadda take abu, sai ka ce wacce ta zare ko aka yi ma asiri. Ibtisam ganin suna mata wani kallo yasa ta rarumi wayar ta ta doka maka namba ɗin shi kira, amma still switch off. Cikin tashin hankali ta ce, Abba da Abba ya ce min shiru Ibtisam, ba na son wata magana, ashe haka kike? Lalle gaskiyar mama ne, na tabbata wannan jami'a ɗin da kika je shine yasa idan ke buɗe haka. Ibtisam riƙe kirjinta ta yi wanda yake mata zafi sosai. Lokaci ɗaya ta zauna, wanda ganin haka yasa Abba yin shiru ba tare da ya ƙarasa abin da ya niyan faɗa ba. Zama tai tana cije leɓe tare da shafa kirjinta tana lumshe ido. Granny cikin tashin hankali ta fara faɗin, na shiga uku ni Aminatu. Ibtisam tashi, mai ke damunki, mai ya samu ƙirjin naki? Ibtisam a hankali ta ce, Granny, ina son ganin Kabir, wallahi jikina yana bani wani abu ya same shi, please Granny, I need to see him, help me please, allow me to see him. Tana maganan tana lumshe ido, alamar kirjinta yana mata zafi, gashi yana buga mata sosai tare da faɗuwa gaba. Zara gaba ɗaya tausayin Ibtisam yasa ita ma ta fara kuka. Shi kam Abba tsaki tare da faɗin, in dai dan kika Kabir ne kike wannan abin, sai dai ki mutu, domin ke yanzu matar aure ce, Kabir ba muharramin ki ba ne, mutuniyar banza. Yana faɗin haka ya fita fuwu cikin fushi. Ibtisam kam gaba ɗaya idonta ya rufe, ba ta ganin komai, bakinta Kabir yake furtawa, wanda jikinta ya gama bata wani mummunan abu ya samu Kabir ɗin. Ruwa Zara ta kawo, mom ta fara shafa ma Ibtisam ɗin, amma ko gezau bata yi ba, duka suka ɗauka ta ya bacci ne. Ummi kam ita ta rasa mai take ji a halin yanzu, gaba ɗaya halin da Ibtisam ta shiga ya sa jikinta ya mata wani iri. Ita ba mara lafiya ba, sannan ba za a ce ita mai lafiya ba ce, don gaba ɗaya ba ta gane komai ita ma.
A asibiti kuwa an sa Kabir oxygen domin baya ko motsi balle nishi, sai dai an ga jijiyar hannunsa yana bugawa, gaba ɗaya jikin shi duk jini ne. An gano ID card ɗin shi inda aka gano ko waye. Nan take aka kira 'yan uwan shi domin an san barista Kabir dan ba ƙaramin barista ba ne. Cikin tashin hankali family ɗin shi suka zo asibitin, amma ganin halin da yake ciki yasa hankalinsu ya ƙara tashi, wanda suke tunanin abubuwa da dama tare da fargaba kar su rasa shi. Ko da Abba ya koma wajen Dad faɗa mishi halin da Ibtisam take ciki yayi, inda ya buƙaci Dad da ya kira Najib ya zo ya ɗauki Ibtisam ɗin su tafi. Dad ya ce, "Kai, anya za a yi hakan kuwa? Ina ga mu bari ta dawo normal, dan gaskiya dole ta shiga damuwa sosai. A ce za a yi auren mutum zai yi sai ya ji an canza an yi da wani abun ba mai sauƙi ba ne." Abba ya ce, "Haka ne, amma abin da nake son ka gane shine shi fa kaddara ya riga ya faru, kuma babu ba mu isa mu canza ba, dole haƙuri za mu yi kawai. Sannan idan Najib ya tafi da ita, ina ga hakan shine zai sa ta manta komai a nawa ganin." Da ta ce, "Haka ne, amma ina ga mu bari ni da mom ɗin shi za mu je London mu kai mishi ita, ina ga hakan zai fi." Abba ya ce, "Duk yadda ka tsara hakan yayi, babu damuwa." Da ta ce, "Jibi za mu kai ta, sai dai maganan karatun ta fa?" Abba ya ce, "Ka manta da wannan karatun, ta je ta yi bautar Ubangiji kawai, ta nemi lahiranta, ta bar maganan neman duniya." Ta ce, "A'a, hakan ba zai faru ba, dole ta ci gaba tunda ta fara. Ina ga idan muka kai ta koda 2 weeks ta yi sai ta dawo, kafin nan sun koma school. Jibi za mu tafi, zan sa a yi mata biza." Haka kam aka yi, Dad ya sa an yi ma Ibtisam biza domin tafiya London. Ibtisam kam gaba ɗaya tun da ta farfado daga suman da ta yi, wanda da farko suka zaci bacci take, gaba ɗaya bata magana sai hawaye cikin damuwa. Ita ɗaya ta san mai take ji, duk wanda ya yi mata magana bata bashi amsa, sai dai ta bi matan da ido. Wai ita ce yau matar Najib. Gaba ɗaya ta tsani duniya tare da abin da ke cikinta. Inda ta san wannan ranar zai zo da ta roƙi mutuwa. Wai Najib ɗin da ta tsana a duniya, wanda bai da imani, shine aka ɗaura mata, kuma ta ga gaba ɗaya family ɗinta kamar sun ji daɗin hakan, wanda wannan shine silan da ya sa ta share kowa, har ta abinci ba ta ci, sai da Ummi ta mare ta da safe saboda yadda ta ki amsan abincin ta ci. Ganin Ummi ta yi zafi sosai ya sa mom ya ma Ummi faɗa akan ba a haka. Ita ta amshi abincin da fara ba ma Ibtisam a baki. Ummi gaba ɗaya ta ji Ibtisam ta fara ba ta haushi, wanda take ganin akan mai yasa ba za ta amshi kaddara ba, duk da ta san abin da ciwo sosai. Kamar yadda Dad ya faɗa haka aka shirya tafiya. Ita dai Ibtisam komai suka ce mata yi take yi, amma ba ta farta ko da kalma ɗaya. Gaba ɗaya ta koma kamar wata kurma. Tsorata ɗaya ita kar a ce wani abu ya samu Kabir, domin ita har yanzu jikinta yana bata babu lafiya. Haka suka tafi London. Ibtisam bin kowa take da ido, ita gaba ɗaya ba ta tunanin komai da kowa sai Kabir. Mom gaba ɗaya tausayin Ibtisam take ganin irin halin da take ciki, wanda gaba ɗaya ta canza, ta yi rama sai ka ce wacce ta yi ciwo, sai dai ta ƙara haske, sai fuskanta ta yi kyau sosai. Dama ga gyaran jiki an yi mata. Bayan su mom sun sauka a airport, wanda dama sun sanar da Najib akan zuwan su, sai dai ba su faɗa mishi dalilin ba. Jin iyayen shi za su zo yasa duk wata kwalban alcohol da ke gidan ya fitar da su tare da ɓoye wasu cikin bedroom ɗin shi, tunda ya san ba lalle ba ne su shiga. Shi da kanshi Najib ya je airport ɗauko su. Ganin Ibtisam a tare da su yasa abin ya bashi mamaki. Kallo ɗaya ma Ibtisam ya kau da kai, amma ya san ta ƙare, wato ta tare, wato ya san ta tare kamar ba ta da lafiya. Sai kuma ya fara tunanin ba an yi aurenta yau 4 days kenan ba, ko dai ba ta da lafiya ne? Taɓa baki yayi lokaci ɗaya tare da faɗin, "I don't care." Rungume iyayen shi yayi tare da faɗin, "Welcome Dad, welcome Mom." Mom da ke riƙe da Ibtisam ta ce, "My only son, ina motar mu je please?" Ya ce yana waje. Fita suka yi inda suka shiga cikin motar, Dad shine a gaba, Mom da Ibtisam a baya, Najib na tuƙi. Gidan suka wuce. Bayan sun ƙarasa mom ta kalli Najib ta ce, "Ina masu aikin suke?" Ya ce, "Mom, duk na sallame su, sai mutum ɗaya na bari wacce take shara shara da goge gidan, ita ma na ce bana son tana kwana a nan." Mom ta ce, "Akan wani dalili, Najib?" Ya ce, "Mom, bana son takura, that's why." Mom ta ce, "Allah ya kyauta." Kallon Ibtisam ta yi da ta kafe kanta a ƙasa alama tana tunani. Kiran sunan ta yi da Ibtisam, ɗago da kai ta yi ta zuba ma mom ido alaman tana jin ta. Mom ta ce, "Kina buƙatar ki huta ko?" Ibtisam bata ce komai ba sai ido da ta zuba ma mom. Ganin haka Najib da ya ƙura mata ido ya sa shi faɗin, "Mom ta samu taɓin hankali ne?"
Mom hararan shi ta yi. Ita kam Ibtisam jin haka hawaye fara zubo mata. Aiko tana fara hawayen sai kuma kuka lokaci ɗaya ta fara furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom ta ji daɗi da ta ji Ibtisam ɗin ta yi magana, sai hakan yi mata daɗi sosai. Najib kam wani irin tsaki ya ja tare da jin haushin kukan da Ibtisam ke yi. Tashi ya bar falon dan shi kwata-kwata baya son yarinyar. Cikin ran shi ya ce ina jin tausayin mijinta, shi ma idiot ya rasa wacce zai aura sai ita. Rarrashin Ibtisam ta yi inda daga ƙarshe ta kai ta wani ɗaki da ke kusa da na Najib ta ce ta huta kafin a kawo abinci. Bayan mom ta fito daga ɗakin Najib ta shiga bayan ta yi knocking ya ce ta shigo. Mom kallon ɗakin ta ce, "Kai Najib, ka canza komai na ɗakin nan." Ya ce, "Mom, bana son tarkace da yawa a bedroom, that's why na cire." Mom ta ce, "Allah ya kyauta, ka zo falo mu yi magana." Ya ce, "Akan me mom?" "Yauwa, wai mai ya samu wannan yarinyar? Ba ta yi aure ba, mai ya kawo ta nan? Ni fa I'm scared dan na ga kamar hauka take, kar ta hana mu bacci." Mom ta ce, "Me yasa kake haka ne?" Ya ce, "Mom, ni ban son ganin yarinyar nan, I hate her, ba ta da kunya." Mom ta ce, "Fita mu je, ban son shirme." Tashi ya bi mom suka fita falo inda suka tarar da dad zaune yana kallo. Mom ta ce, "Gashi nan, sai ka yi mishi bayani." Dad ya ce, "Yauwa Najib, zauna mu yi magana." Zama Najib yayi yana faɗin, "Akan me dad?" Dad ya ce, "Akan maganar aurenka." Ya ce, "What? Aure na? Da wa kuma? Dad, please, ban son wannan maganan, just change the topic." Dad ya ce, "Wannan maganan ta zama dole domin kuwa aure an riga an ɗaura." Tashi yi tsaye tare da faɗin, "What?" Lokaci ɗaya kuma yi murmushi tare da faɗin, "Dad, you are joking, right?" Dad ya ce, "Ko ɗaya Najib, ka san Ibtisam za ta auri Kabir." Najib ya katse dad tare da cewa, "Wannan ba shi ba ne damuwa ta dad, ni dai ina fatan maganar aure na ba da gaske kake ba." Dad ya ce, "Na tabbata na taɓa maka wasa ne Najib?" Najib zama ya tare da ɗaura ƙafa kan ɗaya yana juyawa. Dad ya fara magana tare da bashi labarin abin da ya faru har ɗaura mai Ibtisam da aka yi. Idan Najib ne ya kaɗa ya ja saboda ɓacin rai. Tashi ya cikin zafin rai yana faɗin, "Dad, wa ya ce ku yi min haka without my permission? Dad, akan wani dalili za ku yanke decision akan biggest thing in my life without my permission? How dare?" Mom ta daka mai tsawa tare da faɗin, "Will you keep quiet? Kana da hankali kuwa Najib? Mayafanka kake faɗa ma haka? Ka san abin da kake yi kuwa? Kai har ka isa ka ce sai mun yi shawara da kai kafin mu yanke hukunci? Baka isa ba, sannan kayi kaɗan." Najib ya ce, "Please mom, ki daina sa baki, I'm respecting you." Kallon dad ya ce, "Dad, I won't accept this marriage." Dad ya ce, "Ko ka so ko kar ka so, wannan ba damuwa ta bace, amma abu ɗaya nake son ka sani, idan ka cutar da ita zan manta ni ne mahaifinka. Wallahi ko da sau ɗaya ta ce kaya mata wani abu, I will make sure to punish you." Najib ta yi daga gidan cikin fushi. Lalle dad ya raina shi. Eh, ya raina shi mana, akan wani dalili zai aura mishi wannan karamar yarinyar kuma mara kunya wacce ba ta da komai? Kai tsaye wani club ya je, duk da yanzu yamma ne. Giya ya buƙaci a bashi ya sha, inda ya amshi kwalban giyan ya fara sha. Najib giya yake sha sosai, akalla ya sha kwalba wajen biyar, wanda bai taɓa shayuwa irin haka ba tunda yake. Gaba ɗaya ya bugu, a nan ya faɗi bayan ya gama surutai barkatai. Najib bacci ya yi a nan. Ganin haka suka ɗauke shi suka yi ciki da shi. Dama akwai ɗaki ga wanda suka sha giya suka bugu, sai a kai su nan in bacci ya ɗauke su. Dad bayan fitan Najib zama ya cikin ɓacin rai. Lallai Najib ya yi nisa, har za mu dinga faɗa yana faɗa. Lallai duniya ta lalace, ɗan da ka haifa ya dinga faɗa maka haka. Mom ganin irin halin da mijinta ya shiga yasa ta fara bashi baki tare da faɗin, "Kai haƙuri da halin Najib, gaba ɗaya baya kyautatawa, na rasa irin wannan halin nashi." Da ta ce, "Kar ki damu, I will teach him a lesson very soon, zan yi maganin rashin tarbiyyan shi." Mom ta ce, "Allah ya kyauta." Ibtisam da ke ɗaki duk ta ji abin da ya faru. Tunda abin ya faru sai yau ta yi murmushi tare da faɗin lallai ta san Najib zai iya sakinta tunda baya son auren. Wani irin daɗi ta ji domin ta san za ta koma ma Kabir ɗinta. To idan muka sake shallakawa Najeriya a birnin Kano, Kabir yau kwanan shi 5 a asibiti, amma babu wani ci gaba domin har yanzu jiya yau ne. Abin gwajin abin gwanin tausayi, kallo ɗaya zaka mishi kaga ya canza yayi wani fayau da shi. Lallai in baka mutu ba, ba a gama maka halitta ba. Kabir gaba ɗaya ya sauya kaman ba shi ba. Family ɗin shi suna cikin tashin hankali. Hafsat ita ma tana asibitin, duk ta shiga cikin duniyar tunani tare da damuwa, wanda ita tuntuni take son Kabir amma bata taɓa faɗa ba, sai gashi Allah ya bata shi, gashi kuma tana ƙoƙarin rasa shi.
Ganin irin halin da yake ciki babu wani ci gaba yasa suka yanke shawara su kai shi waje kawai, domin hakan shine suke ganin zai fi. Ko da suka ma doctor magana bai Musa ba, domin ya san can sun fi su kwarewa, inda ya rubuta musu takarda na neman yarda a fitar da shi domin a duba lafiyar shi a Amerika. Washe garin ranar aka tafi da Kabir cikin masu tafiyar har da Hafsat da wani ƙanin Kabir ɗin, sai mahaifiyar shi suka wuce inda za su sauka a hotel ɗin sun je, domin can ba kamar nan ba ne inda za a ce za a kwana da mara lafiya, su ba a kwana da mutum. Ko da suka isa Amerika an amshi Kabir, inda suka fara sabon gwaje-gwaje a kan shi domin su gano me matsalar, duk da sun duba takardar asibitin da suka fara duba shi a Najeriya, amma ba su wani gamsu da shi ba, da haka yasa suka fara sabon nasu binciken. Najib ba shi ya tashi ba sai washe gari ƙarfe 1 da wani abu. Miƙa ya tare da jin ya manta duk wata damuwa da ke tare da shi. Kai tsaye tashi yayi ya fara kallon ɗakin da yake ciki. Da sauri ya tashi tare da tunanin mai ya kawo shi nan. Lokaci ɗaya lumshe ido domin ya tuna da abin da ya faru. Ido ya buɗe da sauri tare da faɗin, "Kai, impossible, I won't accept that girl as my wife." Tashi yayi ba tare da yayi sallah ba tun na jiya, ya fita kai tsaye gidan ya koma. Ko da ya shiga bai ga kowa a falon ba, da haka kai tsaye ya nufi part ɗin shi, inda ya shiga toilet ya yi wanka. Da ya fito wanka ya sa tirikwata irin crazy jeans ɗin nan, sannan ya sa riga mara hannu ita ma crazy shirt. Gaba ɗaya jikin shi kamshin turare yake tashi. Falon ya kuma fita, inda ya iske mom na fitowa daga kicin. Kallon ta yi tare da faɗin, "Mom, ina Dad?" Banza da shi ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba, domin ta ji haushin abin da ya aikata jiya sosai. Ya ce, "Mom, I'm asking you, ina Dad yake?" Muryan Dad ya je yana faɗin, "Ka zo ka ƙara faɗa min magana ne?" Murmushi Najib ya tare da faɗin, "A'a, but ina son baka shawara ne." Dad zama yayi akan kujeran falon ba tare da ya kuma ce ma Najib komai ba. Najib ya ce, "Dad, am I your real son?" Dad da sauri ya daga ido ya kalli Najib tare da faɗin, "What kind of stupid question is this?" Najib ya ce, "Dad, ina tantama akan ni ba ɗanka ba ne. Inda ni ɗanka ne, I'm sure ba za a min aure ba ba tare da ka faɗa min ba, ko da a waya ba, sai dai kawai ka zarce hukunci ba tare da sani na ba. Dad, I hate that girl. Wallahi Dad, gwara matan da Girani ta kawo min akan ita. Mai zan yi da ita? Wallahi an cuce ni." Dad ya ce, "Najib, ita ma kanta Ibtisam ɗin ba wai tana son wannan auren ba ne, kar ka ɗauka ko ita ma tana so ne. Ina tunanin ita ta fi ka tsanan wannan auren, domin na tabbata inda saki a hannunta yake da tuni ta sake ka. Ni kaina da nake mahaifinka na fi son ta da Kabir akan kai, domin Ibtisam ba ta dace da kai ba, da shi Kabir ɗin ta dace, domin yana mata so mai tsafta." Mom ta ce, "Ibin mi, wallahi ina son Ibtisam da Kabir domin sun dace." Tsaki Najib ya ja tare da faɗin, "Oh really? Sai ku ɗauke ta ku kai mishi ita." Mom ta ce, You can say whatever, but Ibtisam bata dace da mara kunya irin ka ba." Najib tsaki tare da tashi ya bar masa falon gaba ɗaya gaba abinsa. Ɗakin shi ya shiga, inda ya rufe ƙofar, ya ɗauko kwalban alcohol ɗin shi ya fara sha. Lokaci ɗaya jiran shi ya fara sanyi tare da manta abin da ya faru. Ita kam Ibtisam dama take nema domin ta yi magana da Najib, domin duk abin da suke faɗa tana ci, ta tabbata zai iya sakinta. Kwanan su mom 5 suka fara shirin tafiya gida. Ana gobe za su tafi, mom ta shiga kasuwa da Ibtisam, wacce ta fara sakewa yanzu, domin ta san dole ma Najib ya sake ta ta auri Kabir ɗinta, tunda baya son ta kamar yadda ita ma bata son shi. Kayan sawa mom ta sai ma Ibtisam sosai, kuma duk English wear, sai jallabiya guda biyu da kuma kayan bacci, inda mom ta ce za ta haɗa mata akwatinta kafin ta dawo Najeriya insha Allah. Ko da su mom za su tafi suka tara Najib da Ibtisam, inda Dad ya yi ma Najib warning akan idan ya ma Ibtisam wani abu sai ya hukunta shi. Ita ma Ibtisam ɗin Dad ya yi mata nasiha akan ta bi mijinta sau da kafa, tare da faɗin mata mai nene aure da hakokinsa mace akan mijinta. Shi ma Najib aka faɗa mai hakkin mace akan shi. Najib tun da Dad yake magana bai ce komai ba, yanda ya kaman ya ji maganar su yanda ya yi shiru. Ita kam Ibtisam ba ma jin su take ba, domin ita magana in dai ba na Kabir ba ne to ba ta ma san ba ma ta son saurara. Daga ƙarshe mom ta faɗa ma Najib kwanakin da Ibtisam za ta yi saboda karatunta. Ibtisam da Najib duka suka tafi rakiya domin kai su mom airport. Sai da jirgin su mom ya ɗaga sannan Ibtisam ta tashi ta koma mota, wanda ta buɗe ta shiga gidan baya, domin koda za su zo Dad ne a gaba. Najib Bai zo ba. Haka ta zama cikin motar akalla ta wajen minti 30 tana jiran shi, amma bai fito ba. Gashi gaba ɗaya ta gaji da zaman. Kwantar da kanta ta yi akan kujerar motar. Jin an buɗe motar ya sa ta ɗago da kai, ganin Najib ya sa ta kuma kwantar da kanta. Muryar ta je na faɗin, "Uban wa ke so ya zama direba ɗinki? You better come front ko ki fita a motar, ki san inda dare ya miki, idiot." Ibtisam da take a gajiye sannan ba ta da lokacin magana da shi yasa dole ta tashi ta buɗe ƙofar tare da fita ta koma gidan gaba. Tun kafin ta rufe ƙofar ya ja motar da gudu, wanda hakan yasa ta yi saurin rufe ƙofar. Sanda ya zo yin wata kwana sai da ta buge kai domin yadda ya juya motar. Kai tsaye gidansu gidan suka koma, inda yana fakan motar ya buɗe ya shiga cikin gidan yana tsaki tare da faɗin wallahi an cuce shi, yanzu an kawo mai abin da zai dinga takura mishi. Tsaki ya ja tare da faɗin, "I hate that girl. Ban san tunani ba amma ta sa na fara haka, ban san damuwa ba amma ta sa na fara. I hate her with all my heart." Zama ya a kujeran falo. Shigowar Ibtisam falon ya sa ya wurga mata wani ɗan iskan kallo mai cike da tsana. Ibtisam kam da shi da banza duk ta ba da ajiyansu, domin ita ba ta ma san yana yi ba. Shi ko faɗi yake cikin ran shi, yanzu da wannan ƙaramar yarinya aka haɗa shi, ga ta mara kunya, ko uban mai zan mata oho ka. Murya Ibtisam ɗin ne ya katse shi daga tunanin da yake yi, inda ta ce mishi, "Ina son magana da kai." Kallonta ya sannan ya kau da kai. Ta ce, "Don Allah ina son ka taimaka ka sake ni." Wani irin kallo ya watsa mata sannan ya saki murmushi tare da faɗin, "Kina tunanin ni Najib ina son ki ne? In ma haka kike tunani, you are wrong." Ibtisam ta ce, "Na san baka so na, haka ni ma ba na son ka, shine dalilin da yasa na ce ka sake ni." Najib wani irin murmushin mugunta ya saki tare da kallonta a wulakance ya ce, "Do you know what?" Bata bashi amsa ba, shi ma bai damu da hakan ba. Ya ce, "Mistake ɗin da aka yi shine da aka ɗaura miki ni a matsayin miji. You will live here as my servant. Komai nawa ke zaki dinga yi daga yau, baki da wani hutu, domin ni ban ga abin da zaki yi min ba in ba bauta ba." Ibtisam hawaye ne ya fara zuba a idonta tare da faɗin, "Dan Allah Najib, ka tausaya min ka sake ni in auri wanda nake so kuma yake so na fi." Ya ce, "Keep quiet, stupid. Kina tunanin zan sake ki? You are wrong. Duk wani abu da aka danganta shi da ni har aka kira shi nawa ne, to is only mine alone. Let me tell you something. Ina son ki san wannan abin. In ma kina tunanin ni Najib zan sake ki, kin yi kuskure. Na san I'm not your type. Har abada ni ba ajinki ba ne, na fi ƙarfin ki. But tunda sun cuce ni, sun aura min ke, duniya ta san you are my wife, dole in zauna da ke, but not as my wife but as my servant. Sannan abin da yasa ba zan sake ki ba, kar ki ɗauka ko I'm in love with you." Murmushi ya saki tare da faɗin, "God forbid, never. Idan na sake ki, in an tashi kwatance za a ce tsohuwar matar Najib. Wannan ne kaɗai yasa za ki zauna da ni har ki koma ga Allah, domin ba zan bar haka ta faru ba. I won't allow anyone to call you with my ex wife. That is the reason da yasa ba zan sake ki ba." To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai mu ci mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Ibtisam nan da Najib ta roƙi Najib ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba. Shin ya zaman su zai kaya? Ibtisam za ta yi nasara kuwa ta fito daga gidan Najib ko kuma yaya ne? Duk dai ku biyo mu cikin shiri na gaba. Mun gode.